Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni Mabruka Sanusi Ladan. Za a yi zaɓen fidda gwani a ADC idan ba a fitar da ɗan takara ta hanyar maslaha ba. Gwamnatin jihar Kebbi ta dakatar da tallafin Naira miliyan 150 da take baiwa kamfanin Kaduna Electric a kowane wata domin samar da lantarki a jihar. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta nuna damuwa ga irin yadda taɓarɓarewar tsaro ke ta'azzara a ko'ina a Najeriya. Jama'a, ga cikakkun labaran duniyar. Za a yi zaɓen fidda gwani a ADC idan ba a fitar da ɗan takara ta hanyar maslaha ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne ya bayyana hakan, inda ya ce jam'iyyar ADC za ta fara ƙoƙarin cimma matsaya ta hanyar maslaha wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na zaɓen shekarar 2027. Amma idan hakan bai yiwu ba, to za a gudanar da zaɓen fidda gwani. Atiku ya kuma ce zai goyi bayan duk wanda ya lashe zaɓen, yana mai nuna shirinsa na janyewa idan an samu wanda ya fi shi dacewa. Ya ƙara da cewa zaɓen shekarar 2027 zai zama na ƙarshe a rayuwarsa ta siyasa, inda ya tabbatar ba zai sake neman wani mukami ba bayan wannan lokacin. A wata hira da ya yi da Arise TV, ya bayyana kansa a matsayin ɗaya daga cikin masu jagorantar haɗakar siyasa domin tunkarar zaɓen shekarar 2027, yana mai cewa haɗin kai tsakanin jam'iyyun shine mafita. Sai dai ya soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana cewa bata cika alkawarin da ta yi wa 'yan ƙasa ba, tare da gargaɗin haɗarin taruwar iko a hannun ɓangaren zantarwa. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya dakatar da tallafin Naira miliyan 150 da gwamnatin sake baiwa kamfanin Kaduna Electric wato KEDCO a kowane wata. Yana mai danganta hakan da rashin inganci da gazawar samar da wutar lantarki ga al'umma. Gwamnan ya sanar da wannan matakin ne a yayin wani taro da ya yi da shugabannin KEDCO da masu amfani da wutar lantarki a birnin Kebbi a daren ranar Laraba. A cewar sa, wannan matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe na dogon lokaci daga 'yan kasuwa da mazauna jihar kan rashin wadatacciyar wutar lantarki. Haka kuma gwamnan ya bayar da umarnin kafa wani kwamiti domin binciken dalilin da ke haifar da yawan katsewar wutar lantarki a jihar. Taron ya samu halartar babban daraktan KEDCO Umar Hashidu tare da sauran manyan jami'an kamfanin. Ya ce kwamitin zai gana da kamfanin domin tattauna musabbabin matsalar wutar lantarki tare da samar da mafita mai ɗorewa. Labaran duniyar na zuwa muku daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ACF ta bayyana cewa matsalar tsaro da ke ƙara ta'azzara a Najeriya ta zama game ƙasa baki ɗaya. Tana mai gargaɗin cewa lamarin ya kai matakin da za a iya kiran shi da yanayin yaƙi wanda ke barazana ga wanzuwar ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwar da aka fitar bayan kammala taro na 38 na kwamitin amintattu na ƙungiyar da aka gudanar a Abuja. Taron, wanda Bashir M. Dalhat ya jagoranta, ya haɗa manyan shugabannin Arewa, masu tsara manufofi da tsoffin jami'an gwamnati domin tattauna halin da ƙasa ke ciki. A cikin sanarwar, ƙungiyar ta ce matsalolin tsaro a Najeriya sun wuce matakin hare-haren 'yan tada ƙayar baya ko laifuffuka na yau da kullum, inda suka koma manyan rikice-rikice masu yaɗuwa da ɗorewa. Ƙungiyar ta ambaci irin hare-haren da ake fama da su, daga tada ƙayar baya a yankin arewa maso gabas zuwa 'yan bindiga da sace-sacen jama'a a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, da kuma rikice-rikicen ƙabilanci da na manoma da makiyaya a sassa daban-daban na ƙasar. Ƙungiyar ta yi kira ga hukumomi da su tashi tsaye kar ƙasar ta wargaje. Majalisar Dattawa a Najeriya ta bayar da cikakken bayani kan yadda aka sarrafa kuɗi, yayin da ta ƙara matsa lamba ga kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPCL, inda ta umarci shugabannin kamfanin su bayyana a gaban kwamitin lissafin kuɗaɗen jama'a a ranar 29 ga watan Afrilun shekarar 2026 domin yin bayani kan zargin ɓacewar Naira tiriliyan 210 a rahotannin binciken kuɗi daga shekarar 2017 zuwa 2023. Kwamitin ya umarci babban daraktan kamfanin Bayo Ojulari da ya halarci taron tare da tsohon babban daraktan Mele Kyari da tsohon babban jami'in kuɗi Umar Ajiya da Bala Wunti da kuma masu binciken kuɗi na waje na kamfanin. Majalisar ta jaddada cewa dole ne su halarta ba tare da gazawa ba, abin da ke nuna ƙarin damuwa kan jinkirin da ake samu a baya. Wannan matsaya ta biyo bayan ƙudurin da Osita Izunaso ya gabatar, tare da mara masa baya daga Adams Oshiomhole, wanda ke nuna damuwar ɓangarori daban-daban kan girman matsalar da aka gano. Shugaban kwamitin Aliyu Wadada ya bayyana cewa bayanan da NNPCL ta gabatar a baya ba su gamsar ba, kuma ba su da cikakken bayani yadda ya kamata a irin wannan babban lamarin. Ƙarshen labarun duniyar kenan. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.